Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Ina yi wa kowane dan wannan class barka da wannan lokaci. So a dama mun dan tafi hutu kwana 2 akan wannan ainihin training da muke gabatarwa a wannan VIP group na Arbitrage Trading. So kamar yadda bayani ya gudana a cikin ainihin group, so yanzu ga bidiyon yadda zan nuna muku yadda abin yake, duk da dai screenshot ya riga ya bayyana a can. To yanzu ga bidiyon nan, kamar yadda na gaya muku zan yi bidiyo in saka muku shi. To sunan dai exchanger din da kuke gani sunan ta LAToken. Sannan dole sai kai verifying ɗinta. Gashi nan zan bude, gashi nan zan bude ta. Gashi nan na sa thumbprint ɗina, sannan kuma ina da ainihin wannan. Gashi nan kun ga dai, gashi nan ta riga ta bude. To wannan a LAToken din, yanda zaka yi amfani da ita wajen arbitrage trading, kamar yanda bayani ya gabata a cikin group, shine wannan hanyar da zaka bi. To yanzu abin da zan nuna muku, yanda zan dan nuna muku abubuwan da suke a tattare da ita. Idan kana so kai verifying ɗinta, zaka zo nan gurin ne, gashi nan na zuwa. Idan dai har baka verifying ɗinta ba, zaka zo nan gurin, gashi nan wajen nan da aka rubuta dan mutum ɗin nan, sai ka zo sai ka danna. Dan ka danna, akwai guraren da za su kawo maka abubuwa. Amma kafin nan, wannan deposit fee ɗin nan, 1% fee on deposit from wallet or credit card, is very very important. You need to understand this. Zaka iya disabling din shi, zaka iya enabling. So ga in na disabling misali, kaga yanzu deposit fee was switch off. Na kashe deposit fee kenan. Yana da matukar amfani, yana da matukar amfani. So yanzu saboda abin ka ya fi tafiya, ka kunna shi saboda su ja deposit fee kenan. So to nan wannan gurin da kuke gani shi ma is very important. Help us to grow community. Sai suka ce, "We believe that blockchain will provide the world with a better future. Help us develop crypto community by enabling extra fee on LAToken." So wannan shine, in kai haka kamar kana dan su ma taimaka musu ne za su yi wannan. Sannan ga transaction speed, sai ka zo ka bar shi a fast. Ga fastest, wannan shine yafi sauki. Sannan kuma duk gashi nan dai, kamar yadda na gaya mana, wannan su ne abubuwan da nake so na nuna mana yanzu. A fast shine default, za su bar shi a fast. Sannan ka dawo ka danna kansa, za ka zaɓi fastest ne. So shi ma wannan yana dan ƙara speed na ainihin transaction din. To yanzu a barin bar shi a default, normal. Wannan shine ina jin anan fatin abin da ban muku bayani a cikin ba. Kamar yadda kuke gani, ni yanzu dama na gaya muku na yi verifying din tawa. Kun gani ai ina tier 3, kamar account na banki ne a ce ma kana tier 1, tier 2, tier 3. To gashi nan ni ina tier 3 yanzu. Kun ga 24 hours withdrawal limit, that is ina da 500,000 500,000 USD limit ina kenan, 500,000 limit ina kenan na tier 3. To kaga abin is like unlimited. Nan kuma trade more and pay lower fee. Idan kana trading, da more kake trading da su, za su dinga rage ma fee din da zaka dinga biya, ragewa. Gashi nan, gashi nan. Wannan kuma level ne, 30 volumes da maker fee da wasu abubuwa. In kana level 1, less than 10K, in da $10,000 abinda za su caje ka. Gashi nan, maker fee zai zama 0.49%. Idan kuma wannan ne zai koma 0. Idan kuma taker fees ne, za su baka 0. To kaga equal kenan. Inda yake dan bambanta kaɗan ne, in 100 ne to 250, gashi nan. To dai wannan dai ba shi wannan ba. Mu koma bangaren security mu gani. A bangaren security dai kamar exchanger ne, SMS verification kana bukata, Google authentication kana bukata, Google withdrawal, Google authentication shi ma kana bukatar sa. Ga clear trusted address list. To wannan shi ma dai yana da. Ga settings, in zaka shiga nan gurin a wajen settings ɗinka, in kana so ka canja a crypto type, gashi nan, sai ka zo ka danna nan. In ka danna, gashi nan, misali zai kawo maka kuɗaɗen ƙasashe kala kala. To mostly mun fi amfani da ainihin kuɗin Nigeria. So zaka duba, idan ka duba ka ga Nigeria yana ciki, zaka sa. Idan ba ta da shi, sai ka rabu da shi. So ni dama ban taɓa saka Nigeria ba saboda ba da shi nake wannan ba. Kuma na gaya muku dama ba ya adding Nigeria a ciki ba tukunna, ba yanzu ba, saboda ita tana sama. Gashi nan, ba na saka Nigeria. By default zaka gani auto detected by location, za su yi amfani da locating ɗinka sai su detecting wannan ɗinka. To kaga kar kai wai zo kana searching Nigeria baka gan shi ba. To automatically za ta detecting location ɗin da kake, sai ta sa. To kamar yadda kuke gani, ni gashi nan ta yi detecting location ɗina. To za ta nuna mun currency type ɗina, gashi nan NGN. In na danna shi zai dawo. To gashi nan ita ma kuma kamar yadda kuka sani tana da night mode, za ka enabling ko kai disabling. Sannan tana da ainihin auto transfer wallet spot, gashi nan. In ka to nan gurin, kowa ya tsaya da Allah ya gane shi. Na gaya mana a can, zan ƙara faɗa. Nan gurin is very important. Funds will be automatically transferred between account if there is not enough money to place an order or make a transaction. Idan ka kunna shi, let's say a ce kana so kai placing order, kana so kai placing order ka sai wani coin ko wasu abubuwa, kuma kuɗin ka bai kai ba, maimakon a ce ma sai kana da amount kaza, amount kaza. To idan ka kunna wannan, direct automatically za su zai ma transferring kuɗin zuwa ainihin cikin spot wallet ɗinka dan kai placing trade. Wannan shine a takaice, wannan shine a takaice. Ina fata mun gane. Sannan ina ƙara gaya mana, duk wanda bai joining class ɗin nan.
Ba ya kokari ya biya kuɗin, yana nan zai increase. Sannan signal din da muke bayarwa, alhamdulillah, duk signal din mu sun riga sun tafi. Kuma kar ka ce in dai har kana so, in dai na ce signal scalp signal ne, ka ɗauke ta a matsayin scalp, kada kai holding. In dai da ki stop loss, ka haƙura kawai, signal wata za ta zo. Kar kuma kai place, kar ka saka kuɗin da kake tunanin yayi yawa gaba daya. Stop loss minimum, so ba na saka stop loss din da zamu rasa sama da 2 USDT, USDT guda biyu. Sannan high risk, okay, high reward signal nake badawa. Signal ina is very powerful, kowa ya riga ya gani, kun yi testing ɗinta, ana samun alkhairi. In dai za a yi holding, zan yi indicating kamar yadda nake gaya mana. To ku da saboda ɗazu wani ya biya ni private yana tambaya ta, ai ga sai kaza Doge ya bashi kuɗi amma bai yi amfani da stop loss ba. Nace kar ya ƙara wannan. Duk lokacin da na bada entry, ya sa entry, na bada target 1, target 2, target 3, ya bayar yanda dai na gaya muku yanda ake taking wannan signal din, yanda zaka saita wannan, yanda na yi bayani da yanda abin yake, an gane ai. So in na bada entry, ai amfani da wannan entry din, amma the most important shine amfani da stop limit, sell stop, a sa wannan stop loss din is very very important. Shine ko da akwai dumping ko an yi dumping ɗinka, ba za a barka a baya ba. So shine amfani, kamar wannan protection ne nake bamu. Kuma ina duba wanda zai wahala based on analysis din da ne zai wahala in ba dumping aka yi ba kasuwa ta dawo gurin nan. To wannan shine dai a takaice. Ina ƙara gaya mutane, duk wanda bai joinin group din ba, sannan wasu suna yawan contacting dina, gaskiya ba za ka taɓa samun ansa a gare ni ba matukar baka cikin VIP group, saboda duk yawanci tambayar da ake mini, ansar ta tana cikin VIP. Kuma na riga na faɗa kafin na bidiyo. Wani abun muna tattauna shi anan, sai mu zo kuma mu dan nuna kaɗan, saboda ba komai za mu nuna ba tun da mun tattauna a can. So shine duk wanda yake so ya joining, kana da interest, har yanzu dai 1500 shine kuɗin registration. To kuma in ya koma ainihin kuɗin sa signal group, za a ɗauki a 3000. In kuma normal group ne na arbitrage trading, shine za ka biya ainihin 5000. So mutane, duk wanda bai joining ba zai iya ainihin, yana da dama da zai joining. Sannan kuma mutane, akwai wani, ba zan gaya mana sunan shi ba, yana zuwa sai ya tambaya, ko kuma saboda na ainihin koya masa wasu abubuwa da waye, ya je yana karɓar kuɗaɗen mutane 10,000, 20,000, 30,000, yana nuna musu kamar ya iya abubuwa. So gaskiya ina ba ku shawara ku bi a hankali. Ni ba wai na karɓi kuɗin nan bane wai dan ka biya ni ko a'a, kawai dai akwai dalilin da ya sa ma na sa 1500 din. Amma still mutane wai su suna so su samu ko su gane abu zuwa, amma suna kyashin su biya wani abu. To wannan ba wani abu bane in ka biya kanka, in baka biya ba, signal ɗaya in na danna ta, trade ɗaya in nayi, na samu kuɗin da duk ya tattara gaba ɗaya kuɗaɗen yan group din ya riga ya tafi. To wannan abin da ya taimako ne da kuma access da nake bawa mutane. To duk wanda yake bukata zai iya nema, sai ya yi magana, sai a tura mai da ways da ake biya. To wannan kenan bayani a takaice. A kuna tare dai da Awal Ali Umar kamar yadda kuka sani. To gashi nan na gaya mana cewa a group zaka shiga guri kaza, zaka yi kaza. To nan wayannan abubuwan, wayannan su ne abubuwan lura da nake ce mana mu lura. Akwai abin da muke kira ainihin staking. Na yi bayani a cikin group, kun riga kun sani, na faɗa mana gashi nan staking ba shi zamu ba. Wannan ICO ne, ICO gashi nan. In ka zo kansa ka danna, misali ka zo kansa ka danna, gashi nan. Dama na gaya mana cewa duk abin da zamu yanzu akan coin, ba wai zamu nemi ainihin coin da zamu yi wasu abubuwa ba. Kun ga wannan, kamar yadda kuke gani, one day ago aka yi ainihin ICO ɗinsa. To yanzu idan na siyi wannan coin din na farko, na siye shi misali, to me nake bukata a tattare da shi? Shi ma zan muku bayani a can. To bayan mun gama da nan, sai mu zo nan a ainihin nan gurin da muke gani, gashi nan. Wannan pattern akwai an kuma na ce zan dan nuna mana. An ba wani abu bane, wani program ne da aka fitar da shi wanda ainihin zaka iya inviting mutane ka samu commission, ka samu commission. Ga wayanda suka ce ba su da ainihin kuɗin da za su yi trading, to ba dole sai ka sa katin ka ba yanzu a wannan. In dai zaka iya convince mutum ya register, zaka iya samun kuɗin da zaka fara trading da shi. To shi ma din kala kala ne. Akwai invite one more friend and increase your cashback level. Gashi nan, kana da silver 10%, akwai gold 15%. Shine zaka inviting 50 friends, sai kai amfanin mutane 10. In dai kai invite mutum ɗaya, shi kuma kana da 10% cashback. Sannan in dai kuma kai invite mutane 50, shi kuma kana da 15%. Idan kuma ka zama platinum, that is 200 mutane, shi kuma 20 cashback za haka. In 500 ne, shi kuma ga hoton Doge nan an riga an nuna ma, kana da crypto lot 25. So wannan shine. Sannan a sama za ku gani kamar nan an zo an riga an danna airdrop. Shi ma airdrops ne kamar yadda kuke gani. Ga wani Italian Wine Crypto Bank. Sannan ga wani shi ma shi ba Doge, shi ma airdrop ɗinsu da kuka sani. Ga kuma ainihin Ijaz Coin giveaway. Ga duk gasu nan dai da wasu abubuwa nan. Competition ne, inda ka shigo za ka gani. To ya ake ainihin duba wannan? Create a minimum amount of 15, gashi nan, 15 million friend. Wannan sunan token din ne dama, friend token, and all eligible trader will get a share of. Idan har trader da in dai kai zama eligible, za a baka wannan token din. Gashi nan 240 2, ina jin 200, ya yake ne, ya calculation din yake ne, miliyan, gashi nan biliyan, 200 da wasu abubuwa. To ku dai kuka sani, ni ban damu da wannan calculation, kawai ni naga green, kawai naga ina samun kuɗi a cikin harkoki. To wannan dai shine amount ɗin da zaka samu. Sai ka je ka buga ka ga adadin coin ɗin, sai ka danna shi a calculator nawa zai baka. Shi ma ga wannan nan, gashi nan, kowanne zaka iya ainihin amfani da shi. Ga Dot shi ma zaka iya wannan shiga wannan competition ɗin, amma fa ka sani ba za ka iya samun kuɗin ba sai an gama wannan competition, sai an gama tukunna zaka iya samun shi a ɗinka. Wannan shine a taƙaice. To bari mu koma ainihin bayanin mu. In dai zaka zo ka saka kuɗinka, sai ka zo nan gurin. In zaka sai coin, sai ka zo nan gurin da aka sa "buy crypto with credit card", sai ka danna, sai ka danna. Gashi nan zai gaya mana, yana kawo mana, yana kawo mana. Gashi nan, gashi nan ya kawo. To nan gurin, kamar yadda na mana bayani a can da yanda ake sa musu da process ɗin da ake bi shine, gashi nan kun gani, muna da Bonza Bank, muna da MoonPay, muna da Simplest Card, muna da Bank Coinify, muna da Bank Card Unico, muna da Coinify. To waɗannan duk su ne ainihin katunan da za ka yi amfani da su. Na gaya mana yanda abin yake a can, so ku riga ku sani. To misali yanzu muna so mu yi amfani da wannan Bonza ɗin. Zan sai $200. Dan nan yana loading. Ga Bonza, sai ka ce, sai ka danna accept. Before you continue, please note that there are currently delay in delivering USDT to customer in the USA due to network congestion. Ba ruwanka. Misali nake so na nuna mana. Kun gani? To za ka zo ka sa number wayanka na USA, za ka sa email address, sai ka danna. Gashi nan Bonza ɗin trusted, akwai inda za ka je ka siyo wannan ainihin wannan ɗin, ka shigar da komai a nan gurin. So amma duk yanda na yi bayani a can ba za ku gan shi a nan ba insha Allah. Gashi nan, you pay 200, you receive BTC kaza, blockchain BTC payment Mastercard pending. Gashi ba mu biya ba tukunna. An gane ai. To wannan shine. To na biyu kuma sai mu koma mu zo mu gani. Let's say a ce ina so na siyi a nan a bari gani, ina so na siyi misali XML, ina so na sai TRX Tron zan siya, zan sai Tron. Sai na zo sai na yi amfani misali da MoonPay. Sannan katinan da suke hawa har yanzu suna hawa, kar ku ce ko ba sa hawa, har yanzu suna hawa kamar yadda na gaya muku, har yanzu suna hawa kanta. Za ka siya, idan ka siya da ka ɗora kuɗin sai ka tura shi can inda na nuna muku. In ka tura sai ka ƙara mayar da shi nan. To idan ba haka ba kuma ribar taka za ta tafi. Dole za ka tura shi can, ka ƙara tura shi can wurin da na gaya muku. Na gaya muku dama process uku ake bi. Za ka tura shi daga nan, ka tura shi wannan ɗaya ta farko, ta biyu wacce na turo muku da screenshot, ka tura wa ɗaya ta uku, sai kuma ka dawo da shi ta farko, sai ka tura kawai ka je kai a P2P da shi. To gashi nan za ka tura code, ka tura kai wasu abubuwa da waye yanda dai na ɗazu kuka gani insha Allah. To wannan shine dai a bayani a taƙaice, ba tare da an wani a ɓata lokaci ba, kuma ba tare da mun yi wasu abubuwa da za a wasu ɓata mana lokaci. To amma dai bari na yi a initiating wannan ku gani, bari na initiating wannan ɗin ku gani. Dole ba zan saka katin ba domin na cinye limit ɗina gaba ɗaya, ba wani kati da ya rage min yanzu. Yawwa, to gashi nan misali bari in daddanna danna shi gani, danna. Wani lokaci network yana ɗan a bada problem, so shine za ku gani. Ba fa ni nan na danna ba fa, ba ruwana da legal. Abinda nake so in danna, a kike mun haka ne, danna wannan link ɗin, wannan ma danna shi. To zan shigar da ainihin, zan ce a tura min da code. Sun tura min da shi cikin mail ɗina. So amma zan ce a yi resending, bari ya ƙare sai in ce a yi resending. In aka resending sai na shiga, sai na ɗauko shi kawai, ce resend. To yanzu sai na rufe saboda tsaro, ba don tsoro ba. Yauwa, gashi nan. To an turo min da code ɗin. Yanzu zan sa 989760, 98989760. To gashi nan na shigar da shi, sai na danna continue. Gashi nan ya tafi, kamar yadda kuke gani ya riga ya tafi. To abinda zan yi yanzu kawai shine zan shigar da information ɗin da komai, da suna da komai da wasu abubuwa. Gashi nan sai na shigar da suna, misali Awwal, ce misali Husna, Husna Kabir misali. Zo na sa 10 misali, na select month March, zo na sa year to 1988 Nigeria, sai na danna continue.
Address, zan zo na danna wannan komai, na daddanna kawai. Zo na danna wane ne, waye waye, danna code, sai na danna zip code na 700223, danna continue. Gashi nan. So a nan sai na zo na shigar da number card. Misali, na zo na shigar da 41 4172 553 685 23 169. Sai na shigar da 699. Sai na zo na shigar da ainihin a month 10, misali 2016. Shigar da CVV, na sa 132, danna continue, danna. So wannan shine a inda zan shigar da katin gashi nan. To ina shigar da shi zai tafi. Na riga na cinye a limit ina. So da na danna, direct zai processing kawai a tura min da zan confirm, shikenan, sai kuɗi su shigo. To suna shiga, minti 5 ko 10 ka kwashe su, sai ka tura can gurin. Idan ka tura can gurin, sai ka ƙara turawa ta biyun. In ka turawa ta biyun, sai kuma ka tura, sai ka je ka yi ainihin process wannan, sai ka je ka yi P2P, sai ka yi cash out kawai. To wannan shine a taƙaice. Insha Allah bidiyon mu na gaba kuma za mu yi bayani yanda ainihin za kuma mu yi amfani da ita ba tare da saka kati ba. Kawai daga wace exchanger ce ake samun bambancin price da ita. In ka turo kuɗin, ka turo mata, ka je ka siya, ka turo kai nan, sai ka je kai P2P da shi ka samu alheri insha Allah. To wannan shine bayanin da dama na ce zan mana a taƙaice. Sai dai in mutum yana neman ƙarin bayani, ka iya yin magana ko kai tambaya a cikin VIP group ɗin. Kai tambaya, zan amsa ma. Amma na faɗa cewa duk wanda baya cikin VIP group, in ka kira ni ma, gaskiya ba za ka samu amsar da kake nema ba. A dole za ka shiga kai join. In kuma kana ciki, to yanzu zan saka mana bidiyon, sai a je ainihin a kalla insha Allah. Sannan kuma da abin da ba a gane ba dai, zan ma dai dora dai yanzu, sai mu bayani yanda abin yake da yardar Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.